Okay. La, la, it's okay.
Ina wannan mai haka wanda ya tambayi abin spray din, gashi an kawo.
Bari in tambaye su ta ranka.
Eh.
Amma daga akwatin za su
Oga, oga, oga. Hey. Sorry. Changing position.
Going back. No, no, go back. No, no, just
Ba tabarma a shimfiɗa.
Sorry, sir.
A warware aka ce.
Dawo daga nan. Please, sir, this thing is live. Come down. Come back a little bit, sir. Sir, no vex. No vex. No vex, sir.
Distance yourself. Thank you. Distance yourself.
Sir, why are you doing this? Sorry, sorry, sir. Okay.
Bari in ɗan fesa maka wannan a hannu. Za a fesa maka wannan.
That is certain.
They don even put am for video say they don bury the man now. E dey for website say they don bury am.
That's how they put am for where?
But what's wrong with people now?
Nigeria.
It's on social media everywhere. See where they somebody come out. Eh? Yeah, that time the motor just dey gate there. Thompson to be precise. Thompson, I come say,
Dey welfare sef.
Wallahi na wallahi ba dai.
This I transfer.
Shut up.
I
Daga kasa. Hankali, hankali, hankali.
See this guy.
Oh.
No, this one come.
Nuruddin. Nuruddin.
Nuruddin, kai ka zo nan. Kai yana nan ko? Okay, kai yana.
Wannan zan mari mutum fa
A bar akwatin. A cire shi daga cikin akwatin. Careful, hankali, yawa, hankali.
Ana ba da shawara ba, ana ba da shawara Allah in zai yawa ja abun ya rufe ko ina da ko ina.
Muku mu girne ya.
Hannunka, Nuruddin, ka ja gloves ɗin, pull the gloves up.
Muku mu girne girne mara.
Ja gloves ɗin, yawa.
Wancan ya ɗan yi baya shi.
Come back.
Ka juyo ka raba kafafun ka raba za ka yi ka sa rami a tsakiya.
Yawa.
Kai ka ja wannan abin, ka ja. Ka zo ka ja, ka ja.
In sun daga.
Put your leg inside.
Ku riƙe da kyau. Ku riƙe da kyau.
Raba kafar ka.
Rike shi nan. Ja, ku ja, ku ja, ku ja.
Yi gaba kai.
Ya kai yi furo ne ne.
Yi gaba, eh. Kai raba kafar ka, raba kafar ka, eh, raba kafar ka. Yawwa, yawwa. Raba kafar kai. Eh, riƙe, yawwa, riƙe haka. Yawwa. Fuskar, eh.
Ka sa kafan ka kai, go down, you go down.
A'a, haka.
I'm very sorry. This camera is light. Sorry, sir. Please.
Yawwa, yau, riƙe nan da ka riƙe, eh, tafi supporting ɗinsa hankali ya ka tafi. Supporting ɗinsa down. Fuskar, eh. Eh, mu je yau, je ka haka.
Ya yi kaɗan.
Bai yi ba. Bai yi ba. Hankali ne fa, bai je kasa ba. Bai yi ba. Ba kai ba. Yawwa, yawwa. Kwanciyar ce. Tafi a hankali. Yadda ta yi. Wajen
Ba za a cire.
Riƙe wajen kan kai. Wajen kan za ka riƙe. Ehe. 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 Kai riƙe kan. Kai na, ehe. Hold the head. No, by the head, by the head. Ehe, leave the head. Leave your hand. A'a, bai ba. Leave your hand down.
Bai yi ƙarami ba. Ba ta yi ba da wajen kwanciyar dai.
Ya yi ko gaba.
Zai ta yi.
What is your understanding with this leg?
Ya yi ƙarami.
Hannun ne ya tokara.
Ya yi ƙarami.
Hannun ya tokara. Ya wani abu ne? Yawwa. Hannun kuma ya tokara.
Ya yi ƙarami.
Ɗayan biyu.
Bai sauka kasa ba kenan.
A ɗora wasu katako a nan. Har ɗaga shi haka sai a shirya sauran a kai. Kun fahimce ni? Misali waɗannan biyu a sa su a nan. In suka yi raising level shirya sauran a kai.
Bari mana malam ya faɗi abin da Amma sai an ƙaro ke.
A sa masu tsayi. A gwada.
Za a iya samun wani abu?
Masu kaurin.
A fara sa su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. An yi raising abin ba.
Aka yi raising tukuna sai a shirya better.
Cire masa.
Kun fahimce ni? Eh?
Wasu ake a raising a sa wannan katako abin da daga gefe.
Wannan duba.
So ya daga abin kenan.
When you come out, look at it. Za a yi raising wannan plate ɗin da waɗannan dogaye. Sai a ɗora ƙananan a kai.
So an yi raising abin kenan. Maimakon a ce a sake fitowa.
It doesn't make sense. Ku fito, eh?
Ai ni ina gani.
Duba, listen to me. Waɗannan dogayen sai ya zo a nan. Dogayen jera su gefe haka. So in kun yi raising waɗannan two sides ɗin sai a jera sauran a kai. Kaga kawai da an shirya tsawon ya yi.
Ba za su hau ba.
Can side ɗin, can side ɗin, yes, can side ɗin.
Yawwa. Da kun sa katako biyu a can saboda vertical. Short ones ɗin nan. Sa shi a can. Yawwa, sai a sa katako a kai. Yes, sai a sa a kai. Underneath it.
So wannan shi kuma will come here.
This side ba.
Yes, so
No, under.
Ya ɗaure shi Saboda icen zai faɗi.
Ayya, kasa.
Yawwa, ta can.
Ibra.
Yawwa.
Gajerun za ku shirya.
Ɗaure sama.
No. Vertical. Yeah.
Can, ta can ƙarshe.
From the end.
Ya ɗaure nan yauwa. Nan ma sai ka ɗaure nan. Shi wannan zai danne.
Kai kai da hankali fa.
Samu ɗan dogo. Yawwa, dogo wanda zai tokare. Dogo wanda zai tokare. Yawwa. To kalli. Sa wani nan dan ya ɗaure wannan guda biyu. Yawwa.
Ina kuna da yadda ake yanka?
Sai ka tafi da shi. Ɗauri ne, ɗauri ne, ɗauri ne. Ruwa in ya taho ta nan, afka zai ciki. Sai ya buɗe. Ɗauri ne.
Ko rarraba ake yi?
Ana dan rarraba. Yawwa. Sai a ɗaura dogayen a kan.
Wai a shawara ko za a ɗauki murfin? Ko za a ɗauki murfin sai a ɗora a kai?
Wanda akwai Ana iya sawa.
Eh? Yawwa, saboda kaga yayi tudu. Aka ɗauki murfin abin.
Sai a cire wannan gajerun sai a kawo murfin.
Murfin akwatin ko za ku ɗauka wanda ke da safety. Ko za ku ɗauko abin mu gani?
No, take the cover of the coffin
A cire gajerun.
Eh, but ɗauko cover ɗin mu gani.
and put the cover of the coffin.
Wannan
Bring it. Okay, yes.
Murfin abin. Yawwa. A gwada
Sai ku cire wannan. Cire ƙananan.
Cire wannan
Cire na wancan.
Ungwama, ɗora shi a ka.
Bari a gwada, bari a gwada in zai yi.
Yallaɓai, ka san cito ne.
Eh.
Wanda shi yana sama, katakon yana ƙasa. Saboda ko ya ruwa taɓa.
A bar shi haka nan malam, a ƙara wasu
Yawwa. Yawwa. Sai ka sa katako.
Yanzu abin da za a yi, za ku rago wani sa a nan. A ɗauko wancan guntuwan a sa a nan saboda nan ya.
Bari a tsara a baka kai ka tsaya wurin, you don't need to go out.
Bari a samu wancan.
In ma ganyen na da yawa, okay.
Ganyen da yawa za mu. Nan can gefen duka za ka tuttoke. Dan ƙaro mana ganyen nan kawai. Ka riyo shi dogon. Soka shi za ka yi sosai fa nan gefen ka ɗaure. Eh, ba wai sama sama ba.
Ko za ku sare wannan abun ne?
Come on, come on.
Ko za ka ɗan sare wannan abun sai a
Okay, sorry.
Ganyen. Duk bakin za ka ɗaure sosai.
Yayi, yayi.
A ƙaron daidai. Rufe. Yau, sa nan. Ɗan dawo da yawwa. To sa nan.
Samu a dan.
Ƙaro min nan. Sa daga nan. Nan.
Malam, kauce a nan.
Ba ni. Yawwa.
Hankali fa, kada sa hannunka.
Kalli. Kalli.
Ko za su cire.
Ka ji ko?
Yayi, yayi.
Danna wannan.
Karya wannan nan.
Yayi. Yayi, yayi.
A'a, kawo shi.
A karo?
Zai danne ne, eh. Wannan ke ganin to daga ruwan sama da ta ɗaya wanke a zai yi. A ƙaro?
Haka.
Tsakiya, tsakiya. Wannan ɗaure mana. Gefe gefen ta nan ruwa zai shiga ne.
Za a yi wannan.
Yawa baba. Ɗaure baki.
Ganye ka sa shi a gefen nan wurin ƙafarka. Ga wani ganye nan.
Kasan a sa ta ita.
Ɗan ƙara ruwan kaɗan. Sorry.
Yeah, from there. No, kar ka. Come closer.
Ka daina yi wa haka.
Za a jefa, a jefa.
Miƙa masa.
Ya nema ake yi.
Kuka miƙa masa.
Bayan a da shi ta nan baya.
Ka danna ga itacen nan baba.
Bring it.
Yawwa. A ka za ka zuba mata.
Yawwa.
Sai ta yawa a nan. Sake ɗaukar
Nan,
Nan wurin. Katakon bai kai ba.
Kawo nan, kawo nan, kawo nan.
Nan shi zai fi yawa.
Nan, nan.
Yawan a can ya tsaya. Nan yana da rauni. Nan za ka zuba.
Ya ka falankin nan.
Nan ɗin sai ya taso ya balance. Eh. A wannan. Nan. Daidai nan. Yawwa, kaga har yanzu yana. Ka gani? Kaga ya ɗago nan? Ka nan. Yawwa. Sako shi nan dai tsakiya. Nan inda hannun baba yake nan. Eh, a'a baya. Can katakon yana nan, nan za ka sa. Taho taro taro guda biyu.
Bismillah.
Sai a zuba ƙasa a hankali. Kuma ba dole ne sai an mai da ita duka ba. Kada dai tudun kar ya wuce digiri 1 haka.
Da ka cire hannunka tukunna, ka yi haƙuri. Idan aka yi sai a baje.
Ƙasar ba dole ne sai an mayar duka ba. Kada tudun ya wuce
Okay.
Sorry.
Wannan naka bawa mai glove. Zo, zo nan.
Ina ga ku ɗan tsaya kaɗan sai ku fara gyara mu gani.
Zo kai daga nan ɗin ku fidda bakin. Ka sha musu bakin. Kada je can ƙarshe. Yau ba ya buɗe bakin.
Baba, wannan ɗinka ya lalace.
Buɗe bakin.
Hand glove ɗin shi ya lalace. Da zai wanke hannu, zai sanitize.
Wancan za a baza ta.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, da turanci za ko da Hausa? So a taƙaice, dan uwa muka zo muka binne a wurin, kuma mutuwa ta ɗauki ransa za ta dawo, kuma kowa daga cikinmu za ta ziyarce shi, ko ba daɗe ko ba jima ba a tabbata a duniyan nan. Shi yasa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ga an binne wani mutum kaman haka ana kuka, sai ya zo ya samu wanda suke janazan, sai yake ce musu, "Ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu." Ya ku ƴan uwana, da kwatankwacin abin da kuke wa ɗan uwanku nan, to kowa ya tanadi, saboda yau an kawo wane, jiya an kawo wane, jibi an kawo wane, ka dai kai watakila akalla mutum 100 makabarta ko sama da haka. To akwai ranar da kuma mu za a kawo. Ba zai mu gama rayuwar duniya mu muna kawo wasu ba, akwai ranar da mu din za a kawo abun ne. So wannan bil hakika mutuwa wa'azi ne. Shi yasa cikin abubuwa da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, abin da ya kira na wa'azi, ya ce akwai mutuwa a ciki. Na biyu, ina kyautata masa zato cewa bisa ga bayanan da na samu jiya, awar da ya rasu kusan awa ne a cikin ranar Juma'a. Manzo Allah ya kira daga cikin alamar kyakkyawan ƙarshe na mutum ya yi nasara a barin duniya shine ya rasu ranar Juma'a. Na biyu, na daga cikin shahada, manzo Allah ya ce dukkan wanda annoba ta kashe shi, in dai mai imani ne, to ya yi shahada ne. So bil hakika waɗannan abubuwa guda biyu manya ne. Na farko rasuwa Juma'a, na biyu rasuwa dalilin annoba shahada ne. Yasa Annabi yake cewa idan annoba ta zo, wanda ta ɗauki ransa in mai imani ne, ma min abdin yaqa'u fi ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran yahtasibu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahid. Duk wanda ta ɗauki rayuwarsa, ba a ce mutum yayi ganganci ya mutu ba, amma mutum ya ɗauki dukkan precautions da zai iya yi, ta zama sanadin rasuwarsa, to insha Allahu ta'ala shahada yayi. So waɗannan abubuwa guda biyu abin a masa kuma farin ciki ne, rasuwa a Juma'a da kuma dalilin annoba. So bil hakika waɗannan ni'imomi ne wanda ba kowa Allah ta'ala yake bawa ba. Muna roƙon Allah ya kankare masa zunubansa. A gaba na ƙarshe, iyayenmu da suke wurin da kuma wanda suke shugabanni duka a wurin sun ba da shawarin ba buƙatan yanzu komawa a matsayin karɓan gaisuwa, saboda promoting social distancing, daga nan kusan kowa an sallame shi. Ba zai kuma a dawo a zauna ana ci gaba da karɓan gaisuwa ba, saboda daman mafiya yawan karɓan gaisuwa ɗin gaskiya al'ada ne. So ba ma wani abu ne da yake da matsaya a cikin addini ba. Kawai ka'ida, wanda ka san an masa rasuwa, ko mijin wacce ce, ko baban wane ne, ko abokin wane ne, duk hanyar da ka samu ka yi ta'aziyya, wannan iya da kyau. So a cikin halin da muke ciki, ko ta'aziyya ana iya yi da waya, waɗanda kuma ake da kusanci da su, to ba sai an je waje ɗaya an taru ba. So kula ga wannan, an yafe wa kowa insha Allahu ta'ala, daga nan kowa yana iya tafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen annoba din. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wanda suka rasu Allah ya sa sun yi shahada. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyawu. Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen mu. Sannan kuma magana ta ƙarshe, abin da sunna ta karantar, in an binne mutum bai tabbata ba a yi jam'in addu'a. Amma ana so kowa da ya zo makabartan ya kalli alƙibla, ya ɗaga hannu, ya yi addu'a. Idan ya yi addu'a ya kammala, sai ya tafi abinsa. So da haka yanzu abu na ƙarshe, ana buƙatan kowa daga cikinmu ya ɗaga hannunsa ya kalli alƙibla ya masa addu'a na Allah ya gafarta masa. In mutum ya kammala daga nan sai Sai mu tafi. So kowa zai addu'a sa ne ta kashin kansa insha Allah ta'ala. Allah ya gafarta masa, ya
Amin.
Can I summarize?